Wannan shine farashin Pi a duniya wanda ƙasashe da yawa suka zaɓa. Philippines sun zaɓi 1 Pi $1, Taiwan sun zaɓi $21 akan Pi ɗaya, Malaysia $70, sai kuma Vietnam $450, Korea sun zaɓi $660, Canada kuma suka zaɓi $314,000, sai kuma Najeriya su kuma sun zaɓi akan $324,067.75, United States America dala miliyan 1. Wannan shine farashin da yanzu a duniya. Su ma dai ƙasashen China ga su nan su ma sun yi irin nasu selecting ɗin farashin kamar yadda kuke kalla, gashi nan shi ma a rubuce. Wurare da dama gurin sai da abubuwa kala-kala da manyan 'yan kasuwa. Shi ma wannan yana magana ne zai karɓi Pi akan dala 314,000. Haka zalika ita ma tana magana akan hakan ne da kuma makamantansu da yawa wanda duk za ku gani kuka biyo mu. Shi ma ya faɗa a shagonsa akan abin da zai ansa kenan. Haka zalika akwai wanda shi ma daga gidansa da kuma guraren da yake saide-saide ya yi bayanin haka. Sannan kuma in kuka duba za ku gani gurare da dama inda ake saide-saide da asibitoci da gurare na shaƙatawa da kuma kasuwanni. Kamar yadda kuke kallo, mai shagon nan shi ma yana bayani akan hakan. Ita ma ta ce shagon ta abubuwan take saida akan haka za ta karɓi Pi. Dukkaninsu dai su ma sun yi wannan voting ɗin akan dala 314 da dala 314,000, wato da ɗaya da 152,000, wato 159. A haka dai farashin yake ta kewayawa a duniya, musamman ƙasashen China da makamantansu. Su ne dama ƙasashen da suka fi kowa. Wannan yana fitowa ne daga ƙasa take kamar Indonesia, kamar ƙasa irin Taiwan. Wannan shine dai farashin da suka yi wa kayayyakinsu, ko in ce suka yi wa Pi a duniya. Wannan shagon shi ma daga ƙasar Koriya yana bayani akan hakan ne. Haka zalika akwai gurare da dama. Wannan 'yar ƙasar Hong Kong ce, ita ma tana bayani akan hakan. Ga su nan dai mutane da dama a duniya suna ta nuna goyon bayansu akan haka. Sai dai mai fatan Allah ya bamu nasara, ya sa mu samu abin da muke nema akan wannan harka dan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
支持派支付314,159美元。
一派啊314159而赋能啊，同时呢。
广东省惠州市雄心汽车租赁公司负责人陈生。
Haka dai zaɓen zai ci gaba da yi, mutane da yawa su ta fitowa suna nuna goyon bayansu. Abubuwan dai ga su nan sai kankama suke yi, kuma suna ajiye lambobin wayoyinsu don contacting. Wannan su ne dai abubuwan da aka samu daga ƙasashe daban-daban da musamman ƙasar China.
路上，精彩继续，敬请期待。
Wannan kuma wani taro ne aka haɗa na wanda suke mining ɗin Pi a duniya, musamman a ƙasar China, wanda manya-manya sun halarta kuma sun samu abin da suke da buƙata. Su abubuwan nasu da gaske suke yi har suka yi zaɓe a kai. Haka zalika nan ma kasuwa ce ta Pi wacce aka buɗe ta, ba za a karɓa ba sai da Pi. In ba ka da Pi ba za su yi ma cinikayyar da za ka yi ba. Wannan ya nuna cewar Pi dai ya zama babban abu a duniya, wanda hakan ya jawo abubuwa da dama yanzu da Pi ake sai da su, musamman a ƙasashenmu irin su Najeriya. Akwai shaguna da dama sun yarje za su karɓi Pi, wanda hakan kuma yana taimakawa ne gurin cewar wato Pi ya ansa a duniya, ya maye gurbin dalar dai da mutane, ko in ce gurbin naira da ake gani a duniya. Wannan ne ya jawo cewar nan gaba da yawa mutane za su daina ansa kuɗi sai dai Pi, domin ka anshi Pi ya ƙara ɗagawa, ka ƙara samun riba fiye da yadda kake tunani. Wannan ne yasa muke fatan cewar in Allah yadda al'ummar mu kuncin da suke ciki ya zo ƙarshe da kuma yanayin da ake ciki. In Allah yadda mutane za su mori dukkan abin da suka yi mining, kuma insha Allah za su mori dukkan arzikin da yake ciki ta hanyar alkhairi, kuma Allah zai tabbatar da shi insha Allah kowa zai samu abin da yake da buƙata. Sai dai mu fatan Allah ya ƙara ba mu nasara da jajircewa akan haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.